In dai har ka ji malaman bid'a ba su yage baki a kanka ba, to wallahi shirme kake. Malaman bid'a su yabe ka, to kana sakarci kenan. Su zage ka, to kana kan daidai kenan. Yayin da suka zage ka, lambar girma suka baka cewa lalle kai ɗin nan dodon bid'a ne. Amma wallahi in ka ji ana ta yabansa, ana ta kaza kaza kaza, ai kaza kaza kaza, ai kaza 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 kaza, to me kake yi? Dan babu yanda za a yi dan bid'a goyi bayan ka sai in ka daure gindi bid'a ta zauna. Amma matuƙar za ka rushe ta, ba zai yadda da kai ba har abada. Dan ita ce abincinsa, da ita yake ci, da ita yake sha. Malbasuhu bid'a, mat'amuhu bid'a, mashrabuhu bid'a, wa guzziya bil bid'a. To ya zai da cinsa da shansa da tufafinsa, tun yana yaro an shayar da shi bid'a, an ciyar da shi bid'a, to ya girma ya mai? Fa inhum ata'uka lidhalik, in sun bi ka kan tauhidi, fa alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Ba su labarin Allah madaukakin sarki ya wajabta musu yin sallah guda biyar a cikin kowane yini da kowane dare. Wato kaga kenan a nan ake nuna ad-da'awa tabda'u bil ahammi fil ahammi fiha. Kai mai da'awa zaka fara da abin da yafi muhimmanci, sannan mai bi masa wajen muhimmanci, sannan mai bi masa wajen muhimmanci. Manzon Allah bai ce je ka koyar da su kalmar shahada, sallah, zakka haka a jumlace ba, sai ya fara da mai kalmar shahada din. Idan sun iya ta, sannan sun yarda da ita, sai kuma je zuwa ga mai sallah. Idan sun iya, sun yarda da ita, sun aiwatar, sai a je zuwa ga mai zakka. Haka ake bi tadarruj, ana bin ababai wanne fi muhimmanci, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa. Aisha Ummul Mu'minin tace farkon abin da ya fara sauka kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ayatun min al-mufassal ko suwarun min al-mufassal fiha zikrul jannati wan nar. Tace abin da aka fara saukarwa Allah ƙananan surori a cikin al-mufassal. Jerin surorin da ake kira al-mufassal al-Qur'ani su ne tun daga suratul Hujurat har zuwa ƙarshen suratul Nas. Tace to su aka fara saukarwa manzon Allah, gajejjerun surori marasa yawa, fiha zikrul jannati wan nari, wanda a cikin su kaga ambaton wuta da aljanna. Ga ta gajeruwar sura ta ƙunshi maganar wuta, ta ƙunshi maganar mai aljanna. Tace dan ya firgitas, dan ya tsoratar, ya sa mutane su daina shirka. Tace har sai da mutane suka kama tauhidi, suka daina shirka, suka nuna, sannan ne kuma sauran dokoki suka sauka. Aka zo aka ce kar ku sha giya, aka zo aka ce kar ku yi kaza, aka ce kar ku yi kaza, sannan kuma aka ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, azumi, jihadi da sauran al'amura da sauransu. Ta ce da farkon zuwan manzon Allah kafin wannan kawai cewa yi kar ku yi sata, kar ku yi zina, kar ku yi caca, kar ku yi kaza, da sun ce ba za mu daina ba, dole sai mun yi. Amma da aka gina mutane tauhidi, sai aka hana su waɗancan ababen cikin ruwan sanyi. In tauhidi bai gina mutane ba za su iya daina waɗancan ba. Wai me yasa kake gani a yi wa'azi, a faɗakar, a ja hankali cewa mutane su daina kaza, ba su dainawa? Ba su gane girman wanda suke bin dokarsa ba ne. Ba su gane matuƙar girman waye ba da umarnin ba, wane ne ya hanin ba. Shi yasa sai su karya dokar ba su dawo ba, dan sun jahilci hakikanin Ubangiji subhanahu wataala. Wa ma qadarullah haka kadarihi, ma'ana ba su girmama Allah matuƙar girman da ya dace da shi ba, ba su siffanta shi da siffofinsa na kamala ba, ba su san shi ba ta hanyar ayyukansa. To shi yasa ba sa girmama dokokinsa. Allah ya ce ai kaza, sai mutane su ki, a bar kaza, sai mutane su je wannan abu. Ina fata an fahimta. In ba haka ba, dan Allah dukkan mutumin da ya ce ku zo ku bi Allah, ba ta ku zo ku bi babana ba. Ni fa babana ya mutu yau sama da shekara 10. Kaga kenan ba kiran ku nake ku zo ku bi babana ba, ba kiran ku nake ku zo ku bi babban shehi na ba, kira zuwa gawa Allah da manzan Allah. To me na faɗa ciki? To don haka ya ƴan uwa, ku gane cewa wato dokoki na addinin musulunci mutum na musu biyayya ne gurgudan yadda ya fahimci tauhidi. Shi yasa mai ahlar ke cewa awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fard ainihi ka ahkami salati ila akhiri. In mutum bai inganta imaninsa ba, ko ya san fiqihu ya san menene, ba zai masa amfani ba. In mutum ya inganta imaninsa, sai fiqihunsa ya masa amfani. Ina fatan kun fahimta da kyau.